الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على To gundarin haske ne. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. فكان إذا مشى بالشمس أو القمر لا يظهر له ظل. Sai kasance saboda nuraniyan annabi, hasken annabi, wato iza masha bishamsi, in annabi na tafiya a cikin rana, awil qamar, ko annabi na tafiya a cikin hasken wato farin wata da daddare, la yadhharu lahu zillun, wato ba a ganin inuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana. Wannan shine karatunmu da muka tsaya na wancan sati. Karatunmu na wannan sati zai mana bayani ne wa amma launuhu sharif, zai mana bayani game da launin, wato kalan fatan manzan Allah. Sahabbai, na'am, kana da buƙata matsa da shi ne? Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato babu wani abu da suka bari na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ba su nakalto mana wannan abin ba. Wato asifatul kalqiyya wa sifatul kuluqiyya, duk motsin annabi to sahabbai sun san wannan abin, kuma sa'an nan sun nakalto wannan abin, sun isar da shi zuwa ga al'umma. To wannan karatunmu ne zai mana bayanin launin manzan Allah, ma'ana kalan fatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce faqad wasafahu alaihi salatu wassalamu jumhur ashabihi. Jumhur na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bil bayadi, cewa annabi fari ne, annabi farin fata ne, annabi ba bakin fata ba ne. Amma kuma a cikin fararen fatan ma farin annabi na daban ne, ba irin sauran farare ba ne, sallallahu alaihi wasallama. Amma jumhur sun tafi cewa ala annahu wato bayadan ne, safiyal bayadi, annabi fari ne kuma sallallahu alaihi wasallam, kuma shi tacaccen fari ne. Famin ibaratihim, daga cikin ibarori na sahabbai, ma'ana ma'anonin da sahabbai suke amfani da shi gurin abbara mana ko kuma gurin mana bayanin sifan manzan Allah, suna cewa kana abyada malihan, kana abyada malihan, annabi fari ne kyakkyawa. In an ce malihan, ma'ana malihal wajhi, ma'ana mai kyakkyawan fiska. Misali, wani zaka ga farin fata ne amma kuma mummuna ne. To ba wai farin fata ita take nuna cewa mutum mai kyau ba ne. Da ka samu mutum farin fata ne, amma kuma da ka samu hai'an kamanninsa ba mai kyau ba ne, ko wani kuma da ka gan shi baƙin fata ne, amma kuma hai'an kamanninsa mai kyau ne. To shi annabi kana abyada malihan, shi fari ne kuma shi a fararen ma kyakkyawa ne, sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin da idon ɗan adam yake iya idraki na muni ko na naƙasu a jikin halitta, to ido ya gajiya ya yi idrakin wannan abin a jikin shaksiyan manzan Allah. Shi yasa wani da aka samu fari ne, amma sai Allah zuba masa farinsa yayi yawa, sai kaga a ce kai wani fari ne, farinsa yayi yawa, ko kuma a ce wani dogo ne amma yayi tsawo da yawa, wani kaza ne amma kazansa yayi yawa. To a yanda Allah ya yi annabi, babu wani abin annabi wanda zaka ce yayi yawa, sallallahu alaihi wasallama. Ba wani abin da zaka kushe a jikin halittar manzan Allah. Shi yasa ya zama shi daidaitacce ne. To shine kana abyada malihan, annabi sallallahu alaihi wasallama fari ne, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyakkyawan fiska ne. Ma'ana kana abyada malihal wajhi, ma'ana shi wato fari ne kuma abiya, wato kuma malihal wajhi. Ko in an ce malihal wajhi, tana mana bayani game da zubin kumatun manzan Allah. Tunda shi annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda masu sifanta mana suke faɗa mana, annabi saltal jabini ne. In an ce saltal jabini, ma'ana annabi mai shimfiɗaɗɗen goshi ne, annabi na da faɗin goshi. Bayan wato shimfiɗaɗɗen goshin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi kuma asilal kaddaini ne. In an ce asilal kaddaini, ma'ana na da shimfiɗaɗɗun kumatu, kumatun manzan Allah haguna da dama. Shi yasa sai ya zama na shi wato mustadiral wajihi ne, ma'ana fiskan manzan Allah mustadira ce, ma'ana da'ira ta yi, ta yi rawun ne, ma'ana ƙaura a kalkamari. Fiskan manzan Allah cycle ne kamar wata, ma'ana ghaira murtafi alwajnataini, annabi baya da tudun kumatu. Na'am, annabi ghaira murtafi alwajnataini, Annabi baya da tudun kumatu, shine ma'anan ƙaura a kalkamar, sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa ma ansa baya da wajhihi ma shiddati sawadi sha'rihi. Ma ansa bayadi wajhihi, ya ce ba na manta farin fiskan manzan Allah, amma fa ma'a shiddati sawadi sha'rihi, tare da kuma tsananin bakin gashin Annabi Muhammadu. Ga tsananin farin fatan manzan Allah, ga kuma tsananin bakin gashin da yake kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana sheƙi kuma yana tace kuma yana fidda ruwa kuma yana ƙanshi. Rawa haza Tabarani an Abi Tufail. Wannan hadisi Imam Tabarani shi ya rawaita daga Abi Tufaili. Wa fi shi'ri Abi Talib, daga cikin waƙoƙin Abi Talib, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya yi masa. Abu Talib yana da lamiya guda. In an ce lamiya a gurin malaman waƙa, ma'ana wato waƙan da take ƙarewa da lamun, ko a ce maka mimiya, ma'ana waƙan da take ƙarewa da mimin, ko a ce maka daliya, ko ma'ana waƙan da take ƙarewa da dalu. To shi Abu Talibi, babban manzan Allah, ɗan Abdulmuttallibi, mahaifin Sayyidina Aliyun kenan, mijin Sayyidatuna Fadimatu binti Asadin, maman su Jafaru bin Abi Talib kenan, ko maman su Ali bin Abi Talibin kai. To yayi lamiya guda yana yaban Annabi Muhammadu, ma'ana ya rubuta baiti wanda ta kare da lamun. Daga cikin lamiyan nasa yana cewa: wa abyada yustasqal gamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili. Yana sifanta Annabi Muhammadu, yace wa abyada yustasqal gamamu bi wajhihi. Aka ce wannan baitin ya rubuta ta ne wata rana da aka yi istisqa'i da manzon Allah tun Annabi na shekarun ƙuruciya. Shine yu'allu bihi muskana iflan wa yunhalu falillahi minhu wa huwa a'la wa akmalu aminun li irshadil ibadi mu'ahhalun habibun bi asraril qulubi munabba'u. To tun a wannan lokacin da aka zo shayarwa da Annabi, ma'ana ana ɗauko Annabi ne a kawo shi jikin Ka'aba a yi tawassuli da manzan Allah, Allah ba da ruwa. To a wannan rana Abu Talib ya irtijalin wannan baiti, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa abiyadu, ya ce ga kafari kyakkyawa, yustasqal gamamu bi wajhihi, ana neman shayarwan girgije da fiskanka ya Rasulallah. Ya ce ga ka simalul yatama, ga ka gatan marayu, kuma ismatul lil aramili, kuma kai mafaka ne ga dukkanin tsofaffin mata gauraye. Al'aramili ma'ana jam'u armulatin, ma'ana matan da mijinta ya rasu ya batta da marayu, to Annabi yakan tattaro wannan matan yana kyautata mata. Shine ma'anan simalul yatama, ma'ana gatan marayu. Kuma sa'annan ismatun lil aramili, kuma sa'annan shi mafaka ne, ma'ana shi garkuwa ne wa dukkanin mata wanda suke zaurawa, wanda mazajen su suka rasu. To shine wakala Aliyun karramallahu wajhahu, Imamu Ali Allah ya karrama fiskansa yake cewa wato abyadu mushrabun bi humratin, Annabi sallallahu alaihi wasallama fari ne, amma mushrabun bi humratin, an sha farin Annabi da jaja jaja, ma'ana shi Annabi ba fari bane fau. A farin Annabi Allah ya yi mis da ja. Misali kamar idanun manzan Allah, kaga farin idon manzan Allah ba irin sauran farin ido irin na mutane bane. Farin idon Annabi fari ne fari sol, bayadul bayadi wa sawadus sawadi. Amma a cikin farin ido na manzan Allah, Allah ya ɗauki wani abin da ake ce masa ashakla, shine ake cewa Annabi ashkalal ainaini kenan. Wannan ashukla ɗin nan wani jaje-jaje ne da Allah ya sanya shi a cikin farin idanun manzan Allah. Sa'an nan baƙin ido irin na manzan Allah ba irin baƙin ido bane irin na mutane. A cikin baƙin idon Annabi akwai wani abu da ake ce masa ashuhula, wanda Allah ya sa a cikin baƙin idon Annabi sai ya zama kaman zaiba. To shine ake ce masa anjalal ainaini, ad'ajal ainaini, ashkalal ainaini, kuma ashhalal ainaini, sallallahu alaihi wa sallama. To haka farin manzan Allah ba fari bane fau, shi wato abyadu ne mushrabun bi humratin. Annabi fari ne amma an sha farin manzan Allah da jaja jaja, sallallahu alaihi wa sallama. Wa fi sahihi Muslimin, a cikin Sahihu Muslim kuma sai ya ce mana azharal launi, azharal launi, Annabi mai mabayyanin launi ne.
In an ce azhar, wato mufradi muzakkar nashi kenan. Musanna muzakkar nashi shine zahra. Azhar zahra, abiyad baida, aswad sauda, ahmar hamra, ko asfar safra. Wannan shine ka'idan malaman Larabci. In abu ya zama kala ne ko, to idan namijin ya zo ala wazni af'ala, kaman a ce maka abiyada ko kuma aswada ko kuma akhdara, to a ka'ida ne na macen tana zuwa ne ala wazni fa'ala ko. Azraq sai a ce zarqa'u, abiyad sai a ce baida'u ko, ahmar hamra'u, a'awar aura'u. To shi yasa ake cewa Nana Fadima Fadimatu Zahra'u, ma'ana zahra launi kenan. To Annabi shi ma ya kasance wato azharar launi ne, ma'ana mabayyanin launi. Shine da aka ji Shekul Islam radiyallahu anhu yana faɗa mana a cikin diwani ko, wa azharu launin ad'ajul aini tazdari bi aini mahan indal khamilati tarta'u, wa anjalu ainin ahdabu shafri wasi'un jabinu rasulullahi wal kulku awsa'u, azajju wa akna wajhu taha mudawwarun wa lihiyatuhu kassa wa sadrun muwassa'u, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To a cikin hadisin Muslim ya ce Annabi azharar launi ne. Wa fi riwayat al-Bukhari min hadisi Anas, a riwayan Imam al-Bukhari kuma daga hadisin Anas dan Maliki ya ce laysa bi abyada ahmaqi, Annabi ba al-abyadul ahmaq ba ne. In an ce al-abyadul ahmaqi shine wato al-abyadul khalis, ma'ana fari fari sol, kamar yadda Hausawa suke cewa baki baki kirin ko baki kirin, fari tas, jajazir. To su ma Larabawa suna da wannan usulubin magana, suna cewa wato al-abyadul ahmaq ko kuma al-abyadun nasi'i. In abu fari ne sai a ce masa al-abyadun nasi'i, ma'ana fari fari tas. Idan abu baki ne sai a ce masa al-aswadul halik. Idan abu yalo ne sai a ce masa al-asfarul faqi'i ko faqi'ul launuha tasurrun nazirina. Alfuqu'a kenan, annusu'a da alhuluka. Wannan wani sifofi ne na fari da ja da baki in sun kai tsanani. To shine al-abyadul ahmaq. To shi Annabi laysa bi abyada ahmaqin, Annabi ba fari ba ne wato fari mai yawa. Misali, idan mun lura da fararen mutane a duniya, muka kalli mutanen India, mutanen Chinese, mutanen Australia, mutanen Germany ko Turawa, mutanen France, da ka ga dukkansu fararen fata ne, amma kuma farin fatan nasu akwai bambancin launi. Da ka ga wasu jajaye ne, mutanen India ai kaman jajaye ne, mutanen Chinese yellow ne su, farin nasu ya kai zuwa ga matakin yellow. Mutanen Greeks, Yunan, da ka ga su kuma farare ne sol, kaman babu jini a jikinsu ma. To farin Annabi Muhammadu duk ya saba da irin wannan fararen. Shine ma'anan azharar launi kenan, ma'ana safil bayadi, tacaccen fari. Min safa'il fiddati abyadu, Annabi ya fi farin azurfa haske. Wa an Anasin, an rawaici wannan hadisin daga Anas dan Maliki, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama abyada bayaduhu ila sumrati. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama fari ne, amma farin Annabi ta karkata zuwa ga asumra, ma'ana akwai wato an sirka da yalo yalo. Wancan riwayan Imamu Ali, abyada mushrabun bi humratin, fari ne an sha farinsa da ja. Wannan kuma abyada mushrabun bi sumratin, an sha farinsa da fatsi fatsi a jikin farin manzan Allah. Qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ce yuqalu, ana cewa innal mushraba minhu bi humratin, wato an sha farin jikin manzan Allah da jaje jaje ne baki ɗaya. Wa ila sumrati ma daha lishamsi war rih, gurin da ya zama na da fatsi-fatsi a jikin fatan manzan Allah shine gurin da ya fito hasken rana da kuma iska na hura wannan gurin, to wannan ne kalan fatsi-fatsi yake. Amma abiya da mushribin bi umratin, sauran jikin manzan Allah baki ɗaya haka yake, saboda shi Annabi anwaral mutajarridi ne. Ma'anan anwaral mutajarridi, ma'ana duk wani gurin da tufafi bai lulluɓe a jikin manzan Allah ba, to haske da ka gani kawai. Shi yasa hadisin nan ne na Ibnu Suba'in, kana sallallahu alaihi wa sallama nuran, Annabi kawai haske ne. To duk gurin da tufafi bai lulluɓe a jikin manzan Allah ba, da ka ga haske ne. Shine ma'anan anwaral mutajarridi sallallahu alaihi wa sallama. Kal wajhi wal unqi, kamar misalin fiska da wuya. To wannan da ka samu shi wannan mushrabun ne bi sumratin, ma'ana fatsi fatsi ne. Wa amma ma tahta siyabi, Fa huwa al-abyad, fa huwa al-azharu al-abyad. Abinda ke ƙarƙashin tufafi, ma'ana gurin da tufafi ya lulluɓe a jikin manzon Allah, wannan gurin al-azharul abyad ne, ma'ana fari ne wanda ya zama azharar launi, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To haka Allah ya yi wa manzon Allah. Allah ya cika manzon Allah ta kawo wani fiska. Fa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghairu munqasimi. Allah ya cika annabi ta ko ta wani fiska. Wa amma tibu rihihi wa araqihi wa fadalatihi. Wannan fasalin zai mana magana game da tibu rihihi, ƙanshin da ke tashi daga jikin manzon Allah, wa araqihi, da kuma zufan da yake fita daga jikin Annabi Muhammad, wa fadalatihi, da sauran fadalat, ma'ana abin da yake fita daga jikin ɗan adam. To yaya na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake? To tun a nan da aka fahimci cewa annabi daban yake da mutane, annabi ba irin mutane ba ne ta ko ta wani fiska, sallallahu alaihi wa sallama. Fakad kanat ar-ra'ihatu at-tayyibatu sifatuhu, ya ce kanshi mai daɗi ta zama sifan manzan Allah ne ma. Wa in lam yamassa tiban, ko da annabi bai sa turare ba. A tsari irin na ɗabi'an ɗan adam, sai ɗan adam ya sa turare a jikinsa, ya yi wanka, ya wanke nan, ya goge nan, ya aske nan, ya fito ya shafa turare, a hakan ma jikinsa na tsami. Amma shi annabi ya masu tiban aw la ya masu tiban, la tazalu ra'ihatu tayyibatu tafuhu min jismihi sallallahu alaihi wa sallama. Da ka ji kanshi ne yake tashi a jikin manzon Allah. Shine ya ce fakat kanat ra'ihatu tayyibatu sifatuhu sallallahu alaihi wasallama. Kanshi mai daɗi ta zama ma sifan annabi ne kawai. Wa in lam yamassa tiban, ko da kuwa annabi bai sa turare ba, zufan jikin manzan Allah ta ishe shi turare. Wa kal lu'lu'il maknuni wal misku arquhu fa misla rasulullahi lam yahza majma'u. Qala Anas, Anas Malik ya ce ma shamimtu rihan qattun wala miskan wala ambaran atyaba min rihi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Rawahu al-imam Ahmad. Anas dan Malik ya ce ma shamimtu rihan, ban taɓa shakan wani iska mai daɗi ba, qattun, ko sau ɗaya, wala miskan, ban taɓa jin wani ƙanshin almiski ba, wala ambaran, ko turaren ambar, wanda atyaba min rihi rasulullah, wanda ya kai kwatankwacin ƙanshin jikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi rawahu al-imam Ahmad, Imam Ahmad shi ya rawaici wannan hadisi. To saboda haka shi saka turare na daga cikin sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam masu ƙarfi, saka turare. Haka saka farin kaya yana daga cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka saka kwalli shi ma na daga cikin sunnan manzan Allah. Idan mun lura yanzu sai mu ga mafi yawa daga cikin wasu sunnonin manzan Allah ma ba a yi. Wasu masu da'awa ko masu ikirarin sunnan a baki ma sai kaga yanda sunnan ta yi daban, yanda suka yi daban. Ga nan sunnonan nan suna nan a tare a guri guda, wasu abubuwa ne wanda halama ka raina su, baka ganin wasu abubuwa ne masu falala, amma da ka lizimci yin su, to ka lizimci sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To saka turare sunnan manzan Allah ne, kuma bayan sunnan manzan Allah ne tsafta ne, kuma daman tsafta yana daga cikin imani, annazafatu minal imani. Kuma daman annabi shine shugaban duk wani mai tsafta a duniya. Shi yasa ya kasance annabi na da turare, wato bi zikaratin, annabi na da turare irin turare na mata. In an ce zikara a turare, shine turaren da bai da launi, ma'ana turare ne wato farisol, wanda ya saba da turare humra irin na mata kenan. To wannan kenan. Wa an Anasin qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Imamu Anas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama iza kana marra fi tariqin min turuqil Madinati, in annabi ya bi ta wani hanya daga cikin hanyoyin garin Madina, annabi ya bi wannan hanyar ya wuce, wajadu minhu ra'ihata tibi, duk wanda ya biyo wannan hanyar sai ya ji kanshin turare yana tashi a wannan guri, saboda annabi ya bi wannan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shafa kan yaro, in yaro ya koma ana iya fahimtar annabi ya shafa kan wannan yaron, saboda ana jin kanshi yana tasowa a jikinsa, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba shi da hannunsa mai albarka. Wannan kenan. Wakalu sai su ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min hadha tariqi, sai su ce ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce ta wannan hanya saboda kanshin da yake tashi. Rawahu Abu Ya'la, Abu Ya'la ne ya rawaici Wato wannan hadisi wa ghayruhu wa ruwiya nahwuhu an Jabir bin Abdullah. An rawaici kwatankwacin wannan hadisi daga gurin Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu. An Aisha ta qalat, Nana Aisha Allah kara mata yadda tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahsanan nasi wajhan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi mutane kyawun fiska. Duk annabawan da Allah ya aiko, Allah na turo annabawa ne masu kyawun fiska, masu kyawun sauti. Amma annabi ya ce: wa ana ahsanuhum wajhan wa ahsanuhum sautan. Ni kuma na fi su kyawun fiska, na fi su kyawun sauti, in ji manzan Allah. Wa anwarahum launan, annabi ya fi su hasken launi. Lam yasifhu wasifun qattun, ba wani mai sifantawa da ya taɓa sifanta manzan Allah, illa shabbaha wajhahu bil qamari lailatal badri, sai ya sifanta annabi sallallahu alaihi wa sallama bil qamari, cewa annabi na kama da hasken farin wata, lailatal badri, daren 14, wato lokacin da wata ya cike cike gama haskensa. Wani sahabi ya fito ce na haɗu da manzan Allah da daddare, wa alaihi hullatun hamra, yace annabi ya ɗaura wata humla, wato hulla ja. Yace ina kallon hasken wata, ina kallon fiskan manzan Allah. Yace fa iza huwa fi aini anwar min al-qamar, a fiska na na ga annabi ya fi wannan watan haske, sallallahu alaihi wa sallama. Tace wa kana arquhu fi wajhihi, in kaga zufa ya fito a fiskan annabi, da ka ɗauka misalan lu'lu'i ne, da ka ɗauka kamar lu'lu'i ne. Shine wakan lu'lu'il maknuni wal misku arquhu atyaba min al miski al asfari. Annabi ya fi miski, al miski mai kanshi, annabi ya fi shi kanshi, sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi rawahu Abu Nu'aymin fil Hulyati. Imam Abu Nu'aymi shi ya rawaici wannan hadisi a cikin al Hulya. Saboda haka da mu tsaya a wannan guri, za mu tashi a hadisin na Anas dan Maliki wanda yake cewa da kala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa qala indana wa arika wa ja'at ummi bi karurati. Da mu ji wannan dogon hadisin nan na Ummi Sulaimin, mahaifiyar Anas dan Maliki, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga gidanta har annabi ya bacci a gidanta. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-afqari ta'allaqat al-wush bi azyalihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, dai mutu ko? To Allah ba shi haƙuri.